Sannan daga cikin abin da yake ƙara ƙona wa talaka rai, wannan cewa muna cikin talauci, ba mu da hali, ƙasanmu kaza, akan talaka fa kaɗai yake. Gwamna ba zai hana yana hawa gwamna ya odan bulletproof ta miliyan 100 kaza don kansa da 'ya'yansa da matansa ba. Ba zai hana ba, ba zai hana ya renovating gidansa da biliyan kaza ba. Biliyan kaza gyaran gidan gwamna ba zai hana ba. Amma in an zo maganan talaka ya ci abin da zai rayu, za a ce ba hali, ba a da kuɗi, ƙasa na cikin na recess, tana cikin talauci, tana cikin halin suma na talauci. Amma a buƙatunsu a ɗauki hayan jirgin sama, a je inda ake so, a rayuwa na fariya da isa, a tafi ƙasashen turawan ma a nuna masu su ma ba su iya kashe kuɗin nasu ba. A sauka a hotels ɗin da su ma sai sun riƙa ɗaga ido suna kallon ka. A ɓarnan kuɗi da su ma sai abin ya riƙa ba su mamaki. Sannan kuma a dawo a ce ƙasa na cikin talauci. Wannan shine mu'adalar da ni irina bana ganewa. Ni irina bana fahimtar wannan mu'adalar. Idan muna ci ƙasa na cikin talauci, yes, tana cikin talauci, a daina wasa da rayuwar al'umma. Har yanzu kwangila ana nan in za a bayar da abin da za a sayo ₦100, har yanzu ₦500 ake bayarwa.